Lafiya ya yau, lafiya ya kwana biyu, ya bayan saduwa.
Ya jiki kuma?
Ai mun gode Allah. Bibi.
A wani yunƙuri na tabbatar da zumunci a tsakanin mambobinta da kuma tunawa da su, musamman a halin da suka samu kansu na rashin lafiya da ya ɗauki dogon lokaci, ƙungiyar 'yan jaridun na ƙasa reshen jihar Bauchi ta ziyarci wasu ne daga cikin mambobin nata don nuna jin ƙai a gare su da kuma tunawa da su a halin da suke ciki.
Kai, to na ji daɗin wannan ziyara wallahi. Gode.
Ziyara ne wanda yake ƙungiyar 'yan jarida na jihar Bauchi ta zauna ta duba ta ga cewa akwai membobinta wanda yake suna cikin rashin lafiya. Rashin lafiyan ba irin na zazzaɓi ko ciwon kai ko wani kujewa ba. Ciwon lafiya ne wanda yake buƙatan kula sosai daga fannin asibitin da kuma abin da shafi kuɗi. Shi yasa sai muka duba muka cewa to ta ina ƙungiyar nan za ta taimake su. Duk da ke ƙungiyar ba wai kuɗi take da shi ba da sauransu, amma dai abin tausayawa ne a ziyarce su sannan kuma a ba da ɗan abin da ake da shi a hannu. Sannan akwai wasu membobinmu wanda kuma suka rasa rayukansu a sanadiyyar suna gudanar da wannan aiki, sai muka ce to iyalansu suna buƙatar taimako wanda yake yawanci idan mutane suka rasu an mance da iyalan kenan, kuma sukan shiga wani irin yanayi wanda yake babu kyan gani. Kar mu mance da 'ya'yansu suna makaranta, suna neman tallafi, kar ma ka zo ga batun abinci, akwai rashin lafiya da sauransu. So sai muka ga cewa yana da kyau mu kai musu wannan ziyara saboda mu tallafa musu da abin da muke da shi a hannu.
Shugaban ƙungiyar 'yan jaridun na ƙasa reshen jihar Bauchi, Comrade Umar Sa'idu, ya yi nuni da cewar wannan wani tsari ne wanda ƙungiyar za ta ci gaba da gudanar da shi, ganin yadda yake da tasiri a zukatan waɗanda abin ya shafa.
In Allah ya so wannan abu zai ci gaba, don abin da ya sa ma ɗaya daga cikin abin da ya sa muka raba shi da yanda aka saba da. Da yanda aka saba da shine sai an zo abin da ake cewa wato makon 'yan jarida, sannan sai a sa su a ciki sai a dudduba su. To wannan karon sai muka ɓalle shi daga ciki. Abu ne wanda yake in kana maganan mara lafiya a ko da yaushe yana buƙatar taimako. So ba mamaki kafin wani ko ƙarshen shekara ko ƙarshen wata mai zuwa, in dai mun samu hali za mu iya sake komawa mu duba wasu haka, saboda mutane wanda suke buƙatar taimako a ko da yaushe.
Comrade Umar Sa'idu ya kuma ƙara da cewar ƙungiyar ta yi wani shiri na ganin an tallafa wa waɗanda jinyarsu ke buƙatar tallafi mai nauyi, inda ya ce za a haɗa gwiwa da gwamnati da ma masu hannu da shuni don ganin an tallafa wa waɗanda abin ya shafa.
Muna da wannan shiri musamman cewa yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Bauchi ta kafa kwamiti guda biyu masu muhimmanci. Ɗaya shine kwamitin lura da abin da ya shafi lafiya, wanda kuma ɗaya kuma shine wanda yake lura da abin da ya shafi wato walwala zan ce na membobi. So za mu zauna da su mu duba mu gani cewa irin waɗannan membobin da kake faɗa wanda suna buƙatar taimako daga wurin gwamnati ko wasu ƙungiyoyi ko wasu ma'aikatu na gwamnati wanda suke buƙatan tallafi na abin da ya shafi wannan, Allah ya so za mu binciko su kuma za mu taimaka musu. Za mu rubuta in takarda ne na rubuta, za mu rubuta mu tabbatar da cewa mun bi wannan takarda a wurin gwamnati da yake za a samu tallafin gwamnati.
An dai kai wannan ziyara ne ga waɗanda suka ɗauki dogon lokaci suna jinya ya kwantar da su a gidajensu, kana da kuma iyalan waɗansu ma'aikatan da suka rasa mazajensu. Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.